Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata, Farfajiyar Mata TV. Shirin Farfajiyar Mata TV shiri ne da yake zuwa muku a wannan channel namu na Farfajiyar Mata TV, wato YouTube channel. Shirin da yake duba game da abin da ya shafi mata, ke magana a kai kama daga yadda za su gyara jikinsu, gidajensu, 'ya'yansu, SOK ɗinsu, wato masu gidansu, da kuma gyaran jikinsu ciki da waje, duk domin a tashi a fitar da jaki daga cikin duma, a zauna lafiya, a samu ci gaba ta fannin romansiya. To, wannan shine abin da shirin Farfajiyar Mata ya ƙunsa. Idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin Farfajiyar Mata, wato YouTube channel ɗinmu, da Allah a daure a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment kuma inda zai ƙara mana ƙarfin gwiwa shi wannan comment, kuma a yi mana share na bidiyo ɗinmu, a kuma danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Farida Haruna Ismail Ƙofar Na'isa ke tare da ku, jagoran shirin Farfajiyar Mata. Na san kun san shirin Farfajiyar Mata tun a baya, wasu shekarun baya da suka shige. To shirin ya dawo muku, muna ci gaba da ɗora muku shi amma a wannan YouTube channel tamu na Farfajiyar Mata TV. To mun yi maganganu da yawa a cikin shirye-shiryen namu a bidiyon da muka ɗaɗɗaura muku a baya. Kamar jiya kuma mun yi magana kan abin da ya shafi ciwon sanyi da irin illolin da yake da shi a wajen 'ya'ya mata har ma da mazan. Mun yi magana maganin da muka bayar na ciwon sanyi, kama daga sanyi mai fidda farin ruwa, mai sa ƙaiƙayi, mai fitar da ƙuraje, da wanda yake taɓa gani da makamantan irin waɗannan. Duka wannan magani da muka bayar, bayanin da muka yi a jiya, insha Allahu zai yi maganin wannan ciwo, kama daga namiji ne yake da wannan ciwo ko kuma mace. So wannan muka yi magana a kan shi. So duk da cewa magungunan sanyi suna da yawa, mun ba da wannan 'yan uwa a jiya a gwada a gani. Nan gaba ma insha Allahu muna tafe da waƴansu da za mu bayar. To sai dai akwai abu ɗaya wanda za mu yi magana a kan shi a yanzu kenan a wannan lokaci, wanda ciwon sanyi yake ba da illa a kansa ko yake da matsala. Abin da za mu yi magana a kai shi ne, duk inda aka ce mace ta yi ciwon sanyi, a fannin mata kenan, in dai mace ta yi ciwon sanyi, to dole idan aka yi wannan maganin ciwon sanyin aka yi shi aka gama, to insha Allahu shi kuma wannan maganin sanyi yana barin mace a buɗe. To sabida haka dole ne sai an san yadda aka yi kuma waɗansu abubuwan wanda zai zama cewa ta dawo daidai. To wannan za mu yi magana a kai. Ina fatan 'yan uwa mata kun fahimce ni. Ciwon sanyi na ce idan an yi maganinsa, an yi an gama, mace ta warke, to yakan bar ta a buɗe. Sannan to ya kamata a ce an yi wani abu wanda zai zama cewa ta koma daidai inda take. An samu gyara kenan. Kun san an ce 'yan uwa mata sai da gyara, ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Wannan shine magana ta gaskiya. To abin da ake buƙata domin wannan abu da za a ce sanyi da ya bar mace a buɗe, wato maganin da za a tanada, abubuwan da za a tanada domin ganin cewa kin koma kin matse kin koma inda kike, shine farko muna buƙatar abin da ya shafi shi kansa mai bagaruwa kenan, wato 'ya'yan bagaruwa. A sami 'ya'yan bagaruwa. Aka sami 'ya'yan bagaruwa, za a iya daka ta ko kuma hakan ta ma aka tafasa ta ma ta yi. Yawwa, a ɗauraye su a wanke, sai a same ta a zuba a cikin tukunya, sai kuma a samo ɗan alamun makimanci, shi ma sai a jefa shi a cikin wannan tukunya, sai a ɗora a kan wuta. In aka ɗora a kan wuta a bar shi ya tafarfasa ya tafarfasa. Kun ga wannan alamun ɗin ya narke, ita ma wannan bagaruwar ta dahu. Yawwa, to kafin mu faɗi yadda za a yi da shi, idan yanzu kuka shigo shirin Farfajiyar Mata ko ka fara ganin channels ɗinmu, a daure a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share na bidiyo ɗinmu, kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku, kuma a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi. Yawwa, wannan shine Farida Haruna Ismail Ƙofar Na'isa ce da yake tare da ku. So bayan an tafasa shi ta wannan 'ya'yan bagaruwa da shi alimun da aka ɗan saka a ciki ba mai yawa ba. So in ya tafarfasu sai ki sauke shi, bayan ya tafarfasa sai ki sauke shi, ki ɗan bar shi ya sha iska gwargwadon inda ba zai ƙona ki ba. So sai ki ɗauko muski, wato almiski, sai ki ɗauko shi ki ɗan ɗiga shi a ciki.
Ko ja kike da shi ko fari, amma dai idan so samu ne an fi buƙatar ki saka farin a ciki, sai ki ɗan ɗiga shi a cikin wannan ruwa. In kika ɗan ɗiga shi, sai ki zuba ruwanki a cikin baho gwargwadon inda za ki iya shiga, sai ki shiga ki zauna a ciki tsawon minti 20. Ina fatan an fahimci ni, shiga za a yi ciki a zauna tsawon minti 20. Yawwa, to insha Allahu za ki koma ki matse ki koma inda kike insha Allahu da yardar Allah. Sannan kuma bugu da ƙari za a iya amfani da wannan shi ruwa da aka tafasa na bagaruwa da shi alimin kenan. Yawwa, za ki iya zuba shi a cikin flask ɗinki ki ajiye shi da ɗuminsa, duk sanda za ki kama ruwa sai ki dinga kama ruwa da shi. To insha Allahu za ki koma ki cif cif ki gamgam ki cif cif. Ina fatan an fahimce mu. Allah ya sa mu dace. Yawwa, Allah ya albarkace mu baki ɗaya. To kada dai a manta a shiga Farfajiyar Mata TV a mana subscribing, a mana liking, a mana share na bidiyo ɗinmu, a kuma danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Mun gode, a mana comment kuma domin ƙara mana ƙarfin gwiwa.